أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم، سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
A madadin mu abokan amarya, mun ɗan haɗa wata kyauta da za mu bata daga abin da Allah ya hore muna.
To, Allah ya saka da alkhairi, abokan amarya da kuma amarya duka, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Abu na gaba, kamar yadda na ambata, jawabin godiya daga ɗaya daga cikin uwayen amarya, wanda a nan muna da Gwaggo Sa'adatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana. Muna godiya zuwa ga manya-manyan malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda sun ka zo nesa da kusa, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya iso nan wurin, Allah shi ba shi ladan halartar wannan wurin da ya zo. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da malumanmu sun ka faɗa mana. Allah ka ba mu ikon riƙo da aiki da abin da sun ka faɗa mana. Amarya, Allah ya sanya albarka. Kowa Allah ya kai shi lafiya. Wanda ya zo nesa da kusa, Ubangiji Allah ka mai da kowa lafiya.
To, Allah ya saka da alkhairi. Jawabin godiya aka ji daga ɗaya daga cikin uwayen amarya. Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu rufe wannan zama, muna ƙara aron bakin amarya da 'yan uwanta, mu yi godiya, mu yi cikakkar godiya ta musamman ga hukumar wannan makaranta ga baki ɗai, irin ƙoƙari da jajircewa da suka yi akan karatun ita wannan amarya. Sannan in personal muna ƙara godiya ga Ustaz Kabir Abdulrazak, irin ƙoƙari da ya yi wurin ganin ci gaban wannan karatun wannan amarya. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Wannan ba shi ne na farko ba, kuma mun san insha Allah ba zai zama na ƙarshe ba. Da kuma shi kan shi Malam Abdulkarim Muhammad Ismail, Allah ya saka da alkhairi, irin ƙoƙarin da aka yi wurin ganin ci gaban karatun wannan amarya da ma sauran ɗalibai ga baki ɗai. Kuma muna ƙara godiya ga shi shugaban wannan makaranta da ya zama a matsayi na uba na duk wani ɗalibi a cikin wannan makaranta. Muna godiya sosai da irin shawarwari da muke samu daga gare shi ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwa, mu'amala da kuma ci gaban rayuwarmu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ƙara roƙon shi da ya ƙara matsa ƙaimi da ci gaba a irin waɗannan sasuna na rayuwarmu, wanda kusan shine asasi, ginshiƙi na ci gabanmu da kuma ci gaban karatunmu.
Da kuma ci gaban rayuwarmu da kuma ci gaban wannan makaranta ga baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure, ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wani wanda yake da matsala a cikin gidan shi na matsala ta auratayya, Allah subhanahu wata'ala ya magance mashi ita. Malamanmu da ma mahalatta waɗanda ke da aure, Allah ya ƙara ba su zaman lahiya, waɗanda ba su da kuma Allah Ubangiji ya albarkace mu da samun yi mu ma Allah subhanahu wataala ya taimaka. E to malamai suna ƙara ba da saƙo, sun san duk da ango bai nan akwai 'yan uwan shi, ya yi ƙoƙari ya ƙara jajircewa akan karatun amarya. Tsakani da Allah sai an yi haƙuri in dai za a so ta ci gaba da karatu yadda ya kamata, sai ya yi haƙuri da yawa. To Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ikon yi. Allah ya taimaka ga baki ɗai. Daga ƙarshe muna kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.